Fassarar mafarki da tashin alƙiyama. Wanda ya mafarki an yi tashin alƙiyama a wani guri, to za a tsaida adalci gaskiya a wannan guri. Wato mutum ya mafarki an yi tashin alƙiyama a Kano, to alamu ne cewa za a samu adalci a wannan yanki. In Katsina ne, in Jigawa ne haka, to za a samu adalci. Sannan wanda ya mafarki kuma tashin alƙiyama ya zama kawai shi kan kanshi ya mafarki tashin alƙiyama ba tare da kan wani waje ba, to alamu ne cewa azzalumai da zalunci zai wulaƙanta. In kuma kai ne azzalumin, to alamu ne cewa za mataki kwanan nan ƙarshen mutum zai zo. In kuma wani yake zaluntan ka, to alamu ne cewa ƙarshen shi ya zo. In dai ka mafarki da tashin alƙiyama, to alamu ne tabbas na tabbatar da ƙisasi na adalci. Daman kamar yadda Allah ya ce ranar hisabi ne da wannan da adalci da daidaito. To fassarar mafarki kenan tashin alƙiyama. In dai a wani waje ne, kamar muna nanatawa, to alamu ne cewa za a tsaida adalci a wannan wajen. Kada ku manta ku danna mana subscribe da liking da comment da share ɗin bidiyoyinmu, wasu su gani su amfana, sannan su ci mana fatan alheri, mu kuma mana addu'a. Allah ya taimake mu. Muna fasa muku ne domin ku amfana, ba don wani burgewa ko wani abu ba. Muna fasa muku ne yanda yake ba tare da ƙari ba ko ɗan ragi ko wani abu ba haka. Yawwa, wassalamu alaikum.